Assalamu alaikum la famille, barkamu da warhaka la famille. Naku ne yake magana na yau da kullum, Peace Ambassador. Don ka ina so wanga saƙon da zan yi magana a kai. Ina son duka 'yan ƙasar Nijar su ji shi, duk wanda ya ji shi ya tura ma ɗan uwan shi ɗan Nijar. Magana ta farko wadda zan yi shine.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da warhaka haka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Suleiman Muhammad, wanda aka sani da Suleiman Dan Amani. Kamar yadda kuka sani, kusan watanni 6 da fara gwagwarmayar ganin cewa an rage tsadar kira da mega wanda 'yan Nijar ke fuskanta da kuma jaye mutane kuɗinsu a cikin wayoyinsu ba tare da su yi amfani da su ba. Akan haka ne su Fiso Ambassador suka ɓullo da wani sabon salo ganin cewa sun kwashe watanni 6 suna gwagwarmaya. Su yi zama da ministan sadarwa na jamhuriyar Nijar, kuma ministan ya yi zama da kamfanonin domin ganin an rage tsadar megar da ake fama da ita, amma har yanzu babu abin da ya canza kuma babu wata sanarwa daga kamfanonin na gayan dalilin da abin da ya sa abin yake faruwa. Kawo yanzu dai su Fiso sun sake sabon salo inda suka shirya wani zama a 9 da watan Fabrairun da muke ciki na 2025, inda za a yi zaman a Maraɗi, inda kuma a nan ne za a fito da dukkanin abubuwan da ya kamata duka 'yan ƙasa su sani da ma kamfanonin. Waƙa dai da bakin mai ita ta fi daɗi. Ma ta da cikakken jawabin Fiso Ambassador. Kamin nan ma roƙon idan wannan ne zuwan sannan uwa ma roƙon ku muna partager wannan bidiyo da liking da kuma ajiye mana ra'ayoyinku a ƙasa wannan bidiyo domin 'yan uwa su gani kuma su amfana.
Assalamu alaikum la famille, barkamu da warhaka la famille. Naku ne yake magana na yau da kullum, Peace Ambassador. Don ka ina so wanga saƙon da zan yi magana a kai. Ina son duka 'yan ƙasar Nijar su ji shi, duk wanda ya ji shi ya tura ma ɗan uwan shi ɗan Nijar. Magana ta farko wadda zan yi shine, a matsayin mu na kwamiti mai fafatkar ganin cewa dole a kama talakan Nijar sauƙi game da harkar sadarwa. Mun yi tsaye tsayin daka ganin cewa talakan Nijar iya wahala game da harkar sadarwa. Shi yasa muka tsaye da kwamiti wanda yau wata 6 yake fafatkar ganin cewa a kawo mana mu talakawa sauƙi, inda muke da kamfani uku a cikin ƙasar wanda kamfanin nan babu ɗaya na ƙasa. Babu ɗaya na ƙasa. Inda kamfanin nan suka yi kunnan uwar shagu. Mun kira, mun kira, mun zanna da minista na sadarwa, zaman mu ya kai huɗu zuwa biyar. Inda har ya kai dole ya kira suka zamana da shi, suka mishi alƙawarin cewa za su kawo sauƙi, amma yau wata 6 babu abin da aka hiddo na sauƙi. To, mun fahimci cewa wannan kamfaninnika babu abin da ya dame su da talakan Nijar. Talakan Nijar in yana so ya mutu ko ya rayu ba matsalar su bace ba. In dai matakar zai ɗauki yan kuɗi ya sa musu a cikin salula, su sun yi ohani da su, wannan shine. Bisa ga haka muke shirya taro a garin Maradi insha Allahu ta'ala 9 ga watan Fabrairu. Ku ji da kyau, za mu haɗa muku abubuwan da muke nan muna tsarawa, wanda muna son kowane ɗan Nijar ya halka da kwana ya ji su. Na farko, za mu yi tur da Allah wadde da satar da ake mana. Mene ne sata? Yau jama'a, réseau zai samu matsala, ba ku da connexion, ba ku iya ko appel. Za ka ga waɗannan kamfaninnika sun turo muku sako message ta cewa a ku yi haƙuri, sun samu matsalar réseau, suna gyara. Abin da ba mu iya ganewa, hankalinmu bai ɗauka shine mu muka sa kuɗinmu, kuma ku hito ku ce mana wai mu yi haƙuri kuna gyara. Ba haƙuri muka ba kamfaninnikan nan ba, ba rawa muka yi ba suka ba mu mega ko appel, ba kuka muka musu ba. Da ƙarshe ko talakan Nijar ko mutuwa zai yi cikin wannan kamfaninnika uku, babu wanda zai bashi mega ko ɗa guda. Da haka magana a ba mu haƙuri in réseau ya samu matsala a jaye mana ita. Muna tsaya kan wannan magana. Ba haƙuri muka ba da ba, kuɗi muka ba da. Idan aka gyara a mana rembourssement, a maido mana abin da muka ɓata wannan lokacin gaba ɗayan shi. Wannan shine. Na biyu, magana cewa wai idan muka sa mega a ƙayyade mana lokacin da za mu yi sati ɗaya, ba mu yarda da shi ba, a jaye mana ita. Mega ta mu ce, kuɗin muka sa, kenan maganar lokaci a bar mana shi. In shekara guda za mu yi da megan mu, ta mu ce, in muka cinye ta cikin awa guda ta mu ce. Na uku shine, mun fahimci cewa babu a duniya inda ya kai Nijar tsadan mega. Zan ba da misali nan gurin kusa, Najeriya. Mu duba mu gani al'umma. Najeriya akwai inda ake sai da mega kaf ƙasar gaba ɗaya ma za ka zo ka ba da naira 250 a baka giga guda. 250 ba su ma yi dala 30 ba. Mu ko in za a baka giga guda sai ka sa jika guda. A yau canji wanda ke in ka canza jika za a baka naira 2,550. Ku ji wannan cuta. A cikin kamfanin nan da ke da abin ga Najeriya, akwai ɗaya wanda akwai shi Nijar kuma akwai shi Najeriya. Amma farashin da suke badawa can ba shi ba ne suke ba mu a nan. Na huɗu shine muna kira ga al'ummar Niger, ga wani tambari nan da muka saki, duk wanda ya haɗu da shi ya ɗauki tambarin nan ya hauda shi, ku sabke mana hotunan ku, ku sa wanga hoton na tambari don nuna ma gwamnatin mu cewa lalle talaka ya fusata, ya ƙuna, sauƙi muke so. Mun samu gwamnati tamu ta talakawa wadda ta zo saboda mu. Shi yasa za ga muna hitowa, muna tattaunawa, muna magana. Wanga abin can babu mu isa mu hito ba, amma yanzu me yasa? Gwamnati tamu ce ta talakawa. Wanga sojin sun zo saboda mu talakawa. Shi yasa duk wani abu da ke ce mana tuwa kwada za mu hito da shi. Na huɗu, ku ji da kyau la famille. Idan muka yi taro da na février, muna kira ga 'yan jihar Maradi gaba ɗaya, abin da ya kama da 10 zuwa 11, wato 10 au 11, za mu yi boycott na jihar Maradi gaba ɗaya, kada wanda ya yi unhani da duk wani abu nan da yake cewa mega ko forfait ko appel na wayannan kamfaninnika har tsawon kwana 2, wato 10 11. Magana ta gaba ita ce ta biyar kenan. In aka yi haka nan, za mu rubuta takarda mu ce ma kamfanin nan to mun ba su sati ɗaya su fito mana da sauƙin da muke buƙata. Idan ba a samu ba, to za mu tambayi gwamnati ta ba mu damar mu zo mu zamana bakin kamfanin su duk inda suke a jihar Maradi, insha Allah ta'ala. Wanga abin za mu yi shi bisa ga doka idan gwamnati ta ba mu dama. Za mu zo mu zamana bakin ƙofar kamfanin nan nasu, ba aiki sai an kawo matalakan Nijar sauƙi game da gwamnati sadarwa. Da haka ina son duk wanda ya samu wanga saƙon ya tura shi cikin duk wani gurbi da ya sani. Taron da za mu yi a Maradi za mu yi shi insha Allah ta'ala. Muna kira ga al'ummar Nijar su yi koyi, musamman al'ummar Maradi, mu hito kwanmu da kwalkwatan mu 9 ga watan Février, na Février, karhe 9 insha Allah tribune. Da haka ku yada wanga saƙon duk wani gurbi kusa na Niger, group WhatsApp, Facebook, TikTok, ku tura shi. La famille, naku ne da kullum Peace Ambassador. Tsawon ku mai son zama aliya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.